الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات نحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون أنزل إليك بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنوتيهم أجرا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين، آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A yau muna 9 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama 1444, wanda ya yi daidai da 31 ga watan uku, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Mai girma, kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin suratu An-Nisa, suratu Nisa'i, aya na 160, wanda wannan sura tana bayyana mana hukunce-hukunce masu yawa. Muna gaban da Allah Ubangiji yake bayani yanda zaluncinsu ya jawo musu nisantan rahman Ubangiji, sabila da duk lokacin da mutum ya yawaita zunubai da sabo da kangarewa da nisantan Allah, sai Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗanɗana masa azaba na haramta masa abin da yake so. Ne Allah ke faɗa mana, fa bi zulmin min allazina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Allah ya ce sabila da zaluncin Yahudawa, tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu daɗaɗa na abin jin daɗin rayuwar duniya wanda Allah Ubangiji ya halatta musu, wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da yanda suke tara mutane ga barin tafarkin Allah. Idan mutum ya zo yana neman shiriya, sai su hana shi, su karkatar da zuciyarsa, su yi ta kawo masa shubuha, su yi ta kawo masa dabarbaru da hikimomi domin su raba mutum da Allah. Kamar yadda damu ga wannan zahira ce wanda duk makiya Allah suke amfani da ita. To haka Yahudawa, zaluncinsu ta wajen shirka ma Allah, zaluncinsu ta wajen kafirce ma annabawan Allah, zaluncinsu ta wajen kafirce ma ayoyin Allah, wannan yasa Allah ya haramta musu daɗaɗan arziki wanda Allah ya riga ya halatta musu, da kuma yanda suke hana mutane su bi Allah. To wannan dalilin ya sa Allah ya ɗanɗana musu azaba tun daga duniya, wanda wannan azaban yana bin su duk yanda suka yi. Wanda Yahudawa su ne mafi ɗaiɗaitan al'umma a doron ƙasa, su ne mafi ɗaiɗaitan al'umma, su ne mafi ɗaiɗaitan al'umma a doron ƙasa. Duk yanda kaga Yahudawa sun tunkara, to sun je ne da su kunna fitina, da su kunna bala'i, Za su tada hankalin al'umma. Aikin Yahudawa kenan. Allah Ubangiji ya bar su suna ta ɗemuwa a doron ƙasa, ba su da ƙasa ma kwata-kwata. Shi yasa suka je suka ƙwace wani yanki daga Falastin, suka mayar da shi yankinsu. Manya-manyan ƙasashen kafirai na duniya suka ɗaure musu baya, suka dafa musu, suke kashe musulmai, suke ta'addanci, har suka ƙoƙarin mayar da Ƙudus ya zamanto ƙarƙashin inuwansu. Ta yadda duk yadda suka bi domin su mallake Ƙudus, al'umman musulmi suke jajirce. Nan waje ne mai tsarki wanda Allah Ubangiji ya tanadar da shi domin ya zamanto ɗaya daga cikin alƙibla guda uku na al'umman musulmi gabaki ɗaya. To su ne waɗanda ake ce musu as-sahniyun, Isra'il kenan, wanda a yanzu ake kiransu Isra'il. To Yahudawa ne, makiya Allah ne, makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da suka ga a wani aya Allah yana ce mana lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya la'anci waɗanda suka kafirce daga banu Isra'il akan harcen Annabi Dawud da Isa ibn Maryam. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ba su barin duk wani mummunan aiki. A cikinsu ba a samun mai umarni da mummunan, mai umarni da kyakkyawan aiki. Kawai idan ana mummunan aiki to babu yaro babu babba. Idan mashaya ka je za ka ga da babba da yaro ba mai ce bari, shi ma wanda zai ce bari sha yake yi. Idan ka je wajen zina haka za ka tarar. Shi yasa a yanzu idan ka je za ka samu ƙasashen su ne ƙasashe na al-ibahiyun, wanda sun halatta komai, sun halatta auren jinsi, sun halatta aure na lesbian, sun halatta duk wani abin da Allah Ubangiji ya hana. To ya ishe su bala'i abubuwan da Allah Ubangiji yake ɗaura musu na jarrabawa, wanda wannan kuma bai zama musu wa'azi ba. Wa akzihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batili wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Da yanda suke cin riba da kuma yanda suke cin dukiyan mutane da ƙarya da zalunci. Wa atadna lil kafirin minhum azaban alima, mun tanadar makafirai wanda suka kafirce a cikinsu, domin a cikinsu akwai wanda suka yi imani daga banu Isra'il. To wanda suka kafirce mun tanada musu azaban aliman, azaba mai radadi. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
لكن الراسخون في العلم منهم من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. Allah ya ce lakinin rasikuna fil ilmi, sai dai waɗanda suka samu tabbatuwa cikin ilimi, suke da zurfin ilimi daga cikinsu, yu'minuna billahi minhum, daga cikin rasikuna fil ilmi minhum wal mu'minuna billah wal mu'minuna da mu'minai, yu'minuna bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka na attaura da Linjila da zabura, wal muqimina salah, waɗanda suke dawwama cikin bautan Allah suna yin sallah, wal mu'tuna zakata, waɗanda suke ba da zakka wanda Allah Ubangiji ya fardanta, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda kuma suka yi imani da Allah suka yi imani da ranar alkiyama, ula'ika sanu'tihim ajran azima, waɗannan kam za mu ba su lada mai girma. To a nan a banu Isra'il da akwai waɗanda sun yi imani da manzan Allah, kaman Abdullahi ibn Salam da jama'ansa, kaman Ka'abul Ahbar da ire-irensu.
Wanda Allah Ubangiji ya riga ya saka haske a zuciyarsu na shirya, sabiya da shi shirya shirya na Allah ne. Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nuru tahdi bihi man tasha'u. Allah shirya nasa ne. In Allah ya yi nufin ya shiryar da kai, shikenan sai ya shiryar da kai. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shiryar da shi, zaka gan shi a shirye a kintse, amma wanda Allah ya batar da shi, to idan saɓan Allah da suka yi ta yi, da kafirce ma Allah, da ƙaryata annabawa, da kashe annabawa, ya sa Allah ya rufe zuciyarsu. Dan su da kansu suna ikirarin cewa zuciyarsu a rufe yake. Wa qalu qulubuna ghulf bal taba Allahu alaiha. Suka ce mu zuciyarmu fa a rufe yake. Allah sai ya ce ai zuciyar naku ma ba sai kun ce a rufe yake ba, Allah shine ya rufe zuciyar naku. Nan naku ga barin ganin gaskiya, ya rufe kunnanku ga barin jin gaskiya, sannan ya sa zuciyarku ba zai taɓa fahimtar shirya ba. Saboda haka shi yasa duk lokacin da mutum ya fuskanci Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar. Kar ka yi tatawul ma Allah, kar ka nuna ma Allah kai gwani ne. A'a, kullum kana nuna kai kaskancacce ne a gaban Ubangijinka. Manzon Allah ya faɗa mana cikin alhadisul qudsi, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ku bayina, dukan ku batattu ne sai wanda ni na shiryar da shi, ni Allah. Ku nemi shiriya na na shiryar da ku. Ya ibadi kullukum arun illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Ya ku bayina, dukkan ku tsaraitattu ne, ba wani wanda yake da sitira sai wanda na sitirta shi. Ku nemi sitira na na sitirta ku. Abinda Allah yake so gurin bawa shine bawa yana jin cewa shi kaskancacce ne a gaban Ubangiji, kuma yana jin cewa ba yi da wani abin da zai iya ɗaga kai a gaban Ubangiji, ballantana ya yi gori ma Ubangiji. Shine abin da Allah yake faɗa mana, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Larabawan gaure suka zo suna ce mun yi imani, mun yi imani. Allah ce ku rufe bakin ku, ai ba kuma zama muminai ba, ku dai musulmai ne. To Allah ba a mishi gori da imani. Shine abin da Ibn Ata'illahi Sakandari yake faɗi a cikin Alhikam, yake cewa a rubba ma'siyati awrasat izzan wastikbara. Saban Allah da zai sa kana jin tsoron Allah, kana jin nadama, ya fi biyayyen Allah da zai na sa kana jin girman kai, kana jin kai wani ne, kana jin kai buwayayye ne. Sabon Allah da zai sa kana jin kai kaskancaccen bawa ne, bayan ka yi saban ka zo ka ɗaga hannunka kana kuka, kana ce ya Allah ka gafarta mun, ya Allah ka yafe mun, ya Allah na tuba, in baka gafarta mun bawa zai gafarta mun, in baka ji kaina bawa zai ji kaina, in baka tausaya mun bawa zai tausaya mun. Wannan zunubin da zaka zo kana kuka kana wato kaskantar da kai a gaban Allah ya fi bautan da zaka na ce to alhamdulillah yanzu kan mu mun isa gurin da ake isa. Duk wanda ya yi girman kai ma Allah, to Allah Ubangiji zai kaskanta shi. Hawan aiki baya kashi a gurinsa in yana son aikin, in ya karɓi aikin. Mummunan aiki baya kashi a gurinsa idan Allah ya tsani wannan aikin kuma ya tsani mai yin wannan aikin. Abin da nake nufi shine aikin da Allah zai yarda da kai, ƙila wani aiki ne wanda baka ƙirga shi cikin aikin da kake tunawa ma kayi aiki ba. Aikin da kuma ƙila Allah zai kama ka da shi, ƙila ka mance da kayi aikin sabila da raina ƙanƙantan aikin, kana ganin wannan ai ɗan ƙaramin laifi ne, wannan ai ɗan ƙaramin ayyukan lada nawa na yi. Saboda haka zaka na kwamfaya idan zaka saba ma Allah ko saƙon Allah ya kama ka cikin rashin sani, to ka tabbatar da cewa ba kana faɗake da sanin cewa wannan saƙon naka halaka ne da gangan ka saba akan wannan ba. To haka su Yahudawa suke. A baya mun karanta yadda suke faɗa suke nanatawa, wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa.
Muka kashe shi. Annabin da kuke ce shi annabi ne, to mun kashe shi. To yana daga cikin munanan halayensu akzihimur riba, cin riba, riba da dukkanin nau'o'insa. Allah ya faɗa mana cikin suratul baqara, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya shafe albarkan dukiyar da ke da akwai riba a cikinsa. Wa yurbi sadaqat, Allah kuma yana yawaita dukiyan da ake yawaita sadaka a cikinsa. A tunani idan mutum ya sa tunaninsa a gaba zai ce to ai idan riban nan da ake cewa riba riba, ma'anar riba shine ƙaruwa. Riba yakan sa dukiya ya haɓaka, amma dukiyan sai rashin albarkansa ya yawa, ko dukiyan ya sabauta rashin natsuwan zuciya, ko dukiyan ya sabauta sai ya taru ya taru ya sai Allah ya turo wani gobara ya zo ya kama dukiyan ya cinye dukiyan. To da dukiyan da akwai riba a cikinsa, da dukiyan da ba a cire masa zakka, da dukiyan da aka tara shi ta wajen cuwa-cuwa da ha'inci da 419, waɗannan dukiyan gaba ɗayansu sukan hana wa mutum natsuwan zuciya. Ina so kake ka ji daɗi hankalinka ya kwanta, to hankalinka ba zai kwanta ba. Za ka yi ta bauta ma dukiyan, ka yi ta bauta ma dukiyan, daga ƙarshe kuma sai ta zamo maka summan qatilan min haisu lam yadri anna summa fi dasami. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ba duniya nake ji muku tsoro ba, abinda nake ji muku tsoro a baya na shine ku taru ma duniya kuna neman ta kamar yadda katti suke taruwa a darun abinci suna wawasu. Ku taru kuna neman duniya, ku mance da Allah, ku mance da lahira. Kuma takafur hatta zurtumul maqabir. Tara dukiya ya halakar da ku sai da kuma kuka zo kabari. Kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun. Za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, da kun sani ilmul yaqin, wato ilimi na practical wanda ka gan shi ido da ido. Sabiya da ilimi kashi uku ne, akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Ilmul yaqin abinda ka san shi, kila baka taba ɗanɗana abin ba, baka san ya yake ba. Ainul yaqin abinda ka gani da idonka. Haqqul yaqin abinda ka ɗanɗana shi da kanka, kamar mutuwa. Kowa ya san a ilmul yaqin, ko da an taba mutuwa a gabanka ko da ba a taba mutuwa ba, ka san mutuwa, ka san akwai mutuwa. Haqiqatul la yankiruha ahadun. To mutuwa ilmul yaqin a gurin yaro wanda bai taba ganin mutuwa ba, amma gurin wanda ya taba ganin wani ya mutu a gabansa sunansa ainul yaqin, ya gani da idansa. Wanda kuma mutuwan ta zo masa ya ɗanɗana ta, to ya tabbatar da ita a haqqul yaqin. To a zahiri wanda yake tara dukiya yana cin riba, yana cin haramun, yana cin dukiyan da ba nasa ba, yana ganin kaman alkhairi ne, to sharri ne a gare shi. Allah ya faɗa mana ire-iren waɗannan dukiyan, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukami litakulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Kar ku ci dukiyanku tsakaninku da cuta da cuwa-cuwa. A'a, idan wani abu ya zo na rashin fahimtar juna akan wani abu na dukiya, to ku kai abun gurin hukuma, wajen alkali ya muku alkalanci domin ku ci tsarkakakken dukiya. Wa riba, cin riba, wa qadnuhu anhu, bayan an hana su, wa aklihim amwalan nasi, da cin dukiyar mutane bil batil, da cuta. Kaman a zamanin da muke ciki yanzu riba yayi yawa, wanda da yawa mutane ba su san riba ne ba ma. Akwai kuma riban da ta zama zarura, babu yanda mutum zai yi. Kamar misali na banki, ya zama dole duk wanda yake mu'amala da currency yanzu, kuɗi kowane iri ne, ya zamanto yana da asusu a banki.
Shi kuma banki an gina shi ne akan tsari na kafirai na duniya, su ne suka haifar da banki ɗin. Don haka a gurin su cin riba halal ne, don haka dole da akwai ruwa a ciki. Amma wannan ababin darura, malaman musulunci sun yi fatawa ko kuɗi a banki, misali ka karɓo 50,000, sai a ce idan zaka dawo da shi zaka dawo da naira 55,000 ne, haramun ne wannan. Allah ya hana, idan ka karɓa ma zai zama maka bala'i. Ka ba mu wani aron kuɗi, sai ka ce idan zaka dawo min da shi ka dawo min da, misali ka ba mu mutum aron 100,000, sai ka ce to ba zan baka wannan aron kuɗin ba sai in da ka dawo min da shi zaka ƙara min 10,000 a kai, sai ka ba shi a haka. To ka ci haramun, kai da ka ba da riban haramun ne, wanda ya karɓi riban ma ya karɓi haramun makansa. Amma kuma idan abin da ya shafi kasuwanci ne, sai kuka yi yarjejeniya da mutum akan zan ba da naira miliyan 1 mai kasuwanci, riban da muka samu sai mu raba. To wannan kaga akwai riba akwai asara. Duk wata abin da zai zama akwai harka babu asara a ciki, to akwai riba a ciki. Ina fata ana fahimta. Abin da nake nufi shine ka ba wa mutum miliyan 1, shi ma ya kawo nashi miliyan 1, kun haɗa kun yi kasuwanci, sai kuka samu riban 200,000, sai kuka raba naira 100,000 100, to wannan halal ne. A'a, ka ba wa mutum miliyan 1, sai ka ce masa za ka bani riba, riban nawa, ka yanke riban da kanka, to haramun ne, sabila da ba a riga an yi kasuwan an san an samu riban ko ba a samu ba. A'a, ka ba da kuɗin a zo a yi asara, ka ce baka yadda da asaran ba, duka ya shiga cikin riba, sabila da ka mayar kaman ka ba shi aro ne. Amma idan daga sai kasuwanci kuke yi, idan asara ne ya zo naku ne gaba ɗaya, idan riba ne ya zo naku ne gabaki ɗaya. Daban da a wannan zamanin za ka ga wasu kamfanoni hakan nan da wasu ƙungiyoyi sukan ba da loan na kuɗi haka, sai a ƙara wa mutum ruwa a kai, kar mutum ya karɓa. Ka haƙura ka je ka nema a gurin Allah. Qul innal fadla biyadillahi jami'a, duka falala yana gurin Allah. Ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Halin da kake ciki na tsananin nan, to tsakanin kyafcin ido Allah Ubangiji zai iya canjawa, ba sai ka shiga cikin haramci ba, Allah zai baka ta hanya wanda yake halal ne. To yana daga cikin dalilan da Allah ya la'ance su, akzihimur riba wa qadnuhu anhu, karɓan riba kuma an hana su, wa aklihim amwalan nasi bil batil, da cin dukiyan mutane da cuta. Su a ganin su, su Yahudawa su ne 'yan ko su duniya ne, bawan su ne, in sun cuce shi ma ba komai ba ne, sabiya da su ƴaƴan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. A ko lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, wanda Allah ya ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan burace buracen ku ne na ƙarya, ku zo da hujja daga Allah wanda yake faɗan haka idan ku masu gaskiya ne. Wa a'tadna lil kafirina minhum azaban alima, mun tanada makafirai daga cikin su azaba mai raɗaɗi. Lakinin rasikuna fil ilmi minhum, sai dai wanda suke da ilimi mai yawa a cikinsu. Wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilai, da muminai daga cikinsu sun yi imani da abin da aka saukar maka, ma'ana abin da aka saukar wa manzon Allah na Alqur'ani. Wal muqimina sala, wanda kuma suke tsayar da sallah. Nan wal muqimina sala akwai fiskoki sama da guda 10, sabila da wal muqimina sala ya zo ne tsakanin wato ya zo ne tsakanin hukuncin raf'a, amma kuma sai aka gan shi ya fito da nasba, wal muqimina sala. Amma Sibawaihi sai ya ce wal muqimina ya zo ne a babi na madhi, ya zo ne a babin yabo. A babin yabo kuma idan za a kawo wa akan iya ba shi hukunci na nasba. Wal muqimina sala wal mu'tuna zakata, kuma suna ba da zakka. Wal mu'minuna billahi, suna imani da Allah, sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar alkiyama. Ula'ika sanu'tihim ajran azima, waɗannan kam za mu ba su lada mai girma. Na'am.
إنا أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbati wa isa wa ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ce wa manzon Allah, inna auhayna ilayka ya Rasulullah, mu ne muke yi maka wahayi, mu ne muka maka wahayi. Kama auhayna ila nuhin, kaman yadda muka yi wahayi ma annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka zo bayan annabi Nuhu. Wa auhayna ila Ibrahima, mu muka yi wahayi ma Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da ɗansa annabi Isma'il, wa Ishaqa, da ɗansa annabi Ishaqa, wa Yaquba, da jikansa annabi Yaqub, wal asbaqi, da jikoki ‘ya'yan annabi Yaqub kenan, wa Isa, da annabi Isa, wa Ayyuba, da annabi Ayyub, wa Yunusa, da annabi Yunusa, wa Haruna, da Annabi Haruna, wa Sulaimana, da Annabi Sulaiman. Wa ataina Dawuda zabura, kuma mun ba ma annabi Dawud littafi mai cike da wa'azi da hikima na zabura. Manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Allah yana girmama annabi. Dukkanin annabawa Allah yakan yi magana da su ya ambaci sunansu. Kamar yadda za mu ga annabawa guda 25 da aka ambace su a Ƙur'ani, ba wanda Allah bai kira shi da ya'un nida'i ba. Ya Adamu uskunanta wa zawjukal janna. Ya Ibrahim a'rid an haza. Ya Musa wasana'tuka li nafsi. Ya Isa a anta qulta lin nasi. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan. Amma annabi Muhammad baka taɓa jin gurin da Allah ya kira shi da ya Muhammad ba.
صلى الله عليه وسلم.
Sabila da ya'un ɗin nan na nida'i, Allah yana da ikon ya kira kowa da ya'un nida, sabila da shine Allah wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Amma kuma Allah sabida girmama manzon Allah, Allah bai taba kiransa da ya Muhammad ba.
صلى الله عليه وسلم.
Sai dai mu ji Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Amma duk sauran annabawa an kira su da sunayensu. Yanzu mu duba su yaƙin wannan ayan. Allah bai ce inna auhayna, sai ce inna auhayna ilaika, mu muka yi wahayi zuwa gare ka.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan kafin din damiri ne na al-mukhatab. Al-mukhatab din shine annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Inna auhayna ilaika, lallai mu muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila nuhin, kaman yadda muka yi wahayi ma annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine farkon manzanni. Wasu kuma sun ce ba annabi Nuhu ne farkon manzanni. Amma mafi rinjaye an ce annabi Nuhu ne. Sabila da Allah ya turo annabawa tun lokacin da Allah ya shirya annabi Adam domin ya zo duniya ya yi aiki ma Allah. Kafin annabi Adam ya zo duniya akwai wanda suka rayu a duniya. Ya fada da annabi Adam. Dan me Allah zai kawar da aljanu, sannan kuma shi Iblisu shine uban aljanu gaba ɗaya. Illa Iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Sai Iblis sabila da shi yana cikin aljanu, he yayi fasikanci ya saba ma ubangijinsa. To shi rigiman Iblis da annabi Adam shine dan me za a kawar da aljanu a duniya ya zama su suke jagorantar duniya, a ɗibo mutane kuma a kawo su, a ɗibo Annabi Adamu da 'ya'yansa. Shine rigiman tun ranar farko. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Har zuwa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara fakana minal kafirin. Yayi girman kai, dan me ni ka halicce ni da wuta, shi ka halicce shi da tabo, ni kuma zan faɗi na yi masa sujuda.
To Allah Ubangiji ya shirya duniya dama gida ne na jarrabawa, kuma dama ya shirya da a zo duniya. Shi ne dalilin da ya sa Annabi Adamu ya ci ɗan itace a aljanna, wanda Allah ya ce kada su kusanci wannan ɗan itace da. Da ya dawo duniya da Allah ya ce qul nahbitu minha jami'a ko fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da suka zo duniya to nan ne kuma a nan rigiman yake. Annabi Adam bai da abokin gaba, annabi Adam bai da abokin gaba kaman shedan, shedan ma bai da abokin gaba kaman annabi Adam. To annabi Adam ya shekaru da yawa, bayan ya aihu ‘ya'ya 40, ana aihuwan Hassan da Usaini, Hassan da Usaina, Hassan da Usaini, bibbiyu kenan, bibbiyu kenan ko? A gurinmu ne ake ce Hassan da Usaini, tagwaye dai kawai, tunda su can ba Hassan da Usaini suke cewa ba, tagwaye ake haifa. Sai aka sa shari'ansu shine wanda aka haife su tare junansu. Daga baya sai Allah ya canja hukuncin, sai ya mayar wanda aka haife su tare to sai su yi exchanging da na gaba, na gaba sai ya auri matan na baya, na baya sai ya auri matan na gaba, ko misalin haka ne. To sai aka zo kuma akan Qabil da Habil, shedan ya fara aikin sa a nan, suka rabe, aka samu fitintunu. Shi Annabi Nuhu alaihi salam wanda ya bayyana daga tsotson Annabi Shis. Annabi Shisu wato shi dan Annabi Nuhu ya fito, shi ma ya aure ya aifu da yawa. Aka ce daga cikin ‘ya'yansa ne Hamu da Samu da Yafis, sannan kuma aka samu wasu ɓangaren ma. To annabi ya shekara 50,000 yana isar da saƙon Allah zuwa ga mutanensa. Allah ya faɗa mana cikin suratu Nuhi ko inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin an ibudu Allaha wattaquhu wa ati'u yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma. Har zuwa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim. To Allah ya ce mun maka wahayi kamar yadda muka yi manuhu, sannan Ibrahim. Dan daga annabi Nuhu, annabi Nuhu shine uba na biyu, daga annabi Adam sai annabi Nuhu, Annabi Ibrahim shine uba na uku. Amma ta tsatson Annabi Ibrahim ne annabi Muhammadu ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa duk annabawa idan ka tara su bayan annabi Muhammadu babu kaman Annabi Ibrahim. Shi yasa a hadisin nan da na karanta mana na jiya, annabi ya ce fa iza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan bi Ibrahim sahibukum, wanda yafi kowa kama da Annabi Ibrahim ni ne annabi ko annabi Muhammad. A wani hadisin yana ce ana da awatu abi Ibrahim, ni ne addu'an babana Annabi Ibrahim, wa busharatu akhi Isa, ni ne busharan dan uwana Isa, ni ne hasken da mahaifiyana ta ga ya fito ya haska katangun Rum, ya haska katangun Faris. Na'am. To Allah ya ce mun yi maka wahayi kamar yadda muka yi manuhu, muka yi wahayi ma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim a Falastin ya taso har zuwa lokacin da Allah Ubangiji ya zaɓe shi ya ba shi annabta. Allah ya umarce shi ya tafi ƙasan Makka domin ya assasa mahbatul wahayi wanda a nan za a aiki manzan Allah, wanda Allah duk ya faɗa mana rabbi inni askantu min zurriyati ko biwadin gairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Ya je ya sauka a wannan wato fako ne gaba ɗayansa, babu shuke-shuke, babu ruwa, babu wani abu. Ya je ya assasa gurin. Sai Allah Ubangiji isansa Makka, sai Allah ya azurta shi da annabi Ismail. Bayan annabi Ismail, annabi Ismail shine ɗan Hajara. To akwai Sara, wanda Sara ita ce matarsa ta farko, wanda har ta tsufa sama da shekara 100 ma bata aihu ba.
Wani analysis na Turawa suka ce wai matan da ta fi tsufa a duniya wanda ta aihu ita ce 'yar shekara 66, wanda ta fi ƙanƙanta kuma ita ce 'yar shekara 5. Amma wannan a iliminsu ne. Mu abinda manzon Allah ya zo mana da shi, matan Annabi Ibrahim ta kai kusan shekara 100 ta haifi ɗanta Annabi Ismail. Annabi to an haifi Annabi Ismail a Makka, sannan ita ma Sara Allah ya azurta ta da Annabi Ishaqa. Shine Allah ya jera mana jerin gwanansu, kuma wannan su ne mafi girma cikin annabawa bayan ulul azmi. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima, mukai wahayi ma Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, mukai wahayi ma Annabi Isma'il, wa Ishaqa, mukai wahayi ma Annabi Ishaq. Annabi Isma'il shine gaba da Annabi Ishaq, amma an yi saɓani a tsakanin su waye azzabihu, wanda shine Allah ya faɗa mana an fanshe shi da babban rago wanda Annabi Ibrahim ya yi ta mafarkin ya yanka shi. Daga ƙarshe ya yanke hukuncin zai yanka shi, kuma shi ma ɗan ya yarda, ya kwantar da shi, ya fiskantar da shi gabar zai yanka shi, sai Allah ya fanshe shi da rago. To an yi saɓani Isma'ilu ne ko Ishaqa ne, amma ƙauli mafi rinjaye Annabi Isma'il ne. Ni ne ɗan azzabihai ne wanda aka zo za a yanka su guda biyu, ɗaya shine Annabi Ismail, ɗaya kuma shine Sayyiduna Abdullahi. Sayyiduna Abdullahi shi ma a cikin mahaifinsu yawa sai ya ce Allah idan ka bani ‘ya'ya adadi kaza to ni kuma zan yanka, zan baka ɗaya, zan kusance ka da ƙwaya ɗaya. Sabila da a gurinsu shine idan da ka kusanci Allah da ka ba ma Allah abin da ka fi so ne, sai ka sadaukar da shi ma Allah. Sai aka zo bayan ya samu ‘ya'ya sama da 10, sai aka zo to za a cika bakace, sabila da Larabawa tuntuni suna cika bakace. To sai aka zo aka ce to ya za a yi, a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, ya faɗo a kan Sayyidina Abdullahi mahaifin manzan Allah. Aka sake ƙuri'a, ya sake faɗowa a kan Sayyidina Abdullahi mahaifin manzan Allah. Aka sake ƙuri'a, to shikenan sai aka ce to shikenan al'amari ya riga ya tabbata haka za a yi. To shine aka zo har aka samu wata ta kawo ta ce a zo a yi ta haɗawa da raƙumai goma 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 goma, sai da aka saka raƙumai 100, sannan ƙuri'a ya faɗi a kan raƙumai ɗin mai guda 100 ɗin. To shi yasa manzon Allah ke ce anabnu zabihai, ni ne ɗan azzabihai wanda wato aka zo za a yanka su guda biyu, da Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Wa Ishaqa wa Yaqub wal Asbab, da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaqa ne. Annabi Yaqub a wato shi ma yana da wanda tare aka haife su, shine Is, wanda Annabi Ishaqa shi ya haife su tagwaye. Har wasu daga cikin malaman tarihi, amma tarihin wato Isra'iliyat ne, Isra'iliyat kuma ba su da wani inganci, amma manzon Allah ya ce kar a gaskata su 100% kuma kar a ƙaryata su 100%, sabila da za su iya zuwa da abu na gaskiya. To daga cikin abin da ya zo cikin Kisasul Anbiya da makamantan littattafai na kisoshin annabawa, Annabi Ishaqa alaihi salam ya haifi 'ya'ya guda biyu, da Annabi Isu da Annabi Yaqub, wanda su ne suke da dogon tarihin nan da malamai suke faɗa, tun daga ciki suke rigima har aka haife su, har aka zo kadiyan da babansu Annabi Ishaqa ya ce su je su kawo wani abdabba Isu ya roƙa ma Isu wani alkhairi wanda babu wanda zai kai shi. Mahaifiyansu ta ji sai ta nemo Yaqubu ta ce masa ya je ya kai wannan saƙon. Kan ya sauka ne akan Yaqub, Isu ya dawo ya ce zai kashe Yaqub, dai waɗannan dogon labari ɗin da sauransu. To Annabi Yaqub shine mahaifin Annabi Yusuf alaihi salam, wanda yake da 'ya'ya guda wajen 10 ɗin nan, wanda yana nan Allah ya kisanta mana labarinsa cikin suratu Yusuf, ‘yan uwan Annabi Yusuf, wanda a cikinsu nabiyyi mursali shine Annabi Yusuf, amma dukkansu sauran wasu sun ce annabawa ne, wasu kuma sun ce mutane ne kaman kowa salihai, kuma abin da ya faru tsakaninsu da ɗan uwansu Annabi Yusuf Allah ya gafarta musu.
To su ne wal asbat Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Asbat ɗin nan su ne 'ya'yan annabi Yaqub. Wa Isa da annabi Isa. Annabi Isa kuma ya fito ne daga tsotson Imran, wanda Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. To annabi Isa ya fito ne daga tsotson Imran, kuma shine ƙarshen annabi. Daga Annabi Sulaiman sai annabi Isa. Dawud ko kuwa Musa, Dawud, Sulaiman, Isa, sai annabi Muhammadu. To shine Allah Ubangiji ya jero da annabi Isa wa Ayyub da annabi Ayyub, wanda Allah yake faɗa mana inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab, wa Yunus da annabi Yunus, wanda shine Yunus ibn Matta, wanda Allah ya faɗa mana wato jaraba wanda ya samu kansa a ciki na kifi da ya haɗiye shi, ko wanda daga ƙarshe ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana neman ismul a'azam garanti janu, to shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'an annabi Yunus ibn Matta. Duk lokacin da musiba ya same ka, ka yi ta ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta, kai ta maimaitawa, Allah Ubangiji zai baka mafita daga wannan musiba din. Wa Haruna da annabi Harun, annabi Harun dan uwan Annabi Musa, wa Sulaimana da Annabi Sulaiman, wa ataina Dawud zabura, mun ba mu annabi Dawud littafin zabura, wanda shi wannan littafin zabura al-Imam at-Tabari ya ce wato abin da yake cikinsa wa'azi ne da hikima, babu shari'a a cikinsa, wa'azi ne da hikima, wanda har yanzu da akwai nau'o'in takaddun wa'azin wanda akan same su, wanda wasu suka nakalto daga magabata cewa wannan shine dai wanda a cikinsa da akwai abubuwan da yake nuna gudun duniya da tsoron Allah da kusanci da Allah da kuma irin yadda Allah Ubangiji yake maganganu da bayinsa. Wa ataina Dawud zabura, mun ba mu annabi Dawud zabura. Na'am.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya ce waɗannan annaba da aka jero ya Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam,
wato zaɓaɓɓu ne daga cikin annabawan Allah. Mun sani a annabawa da akwai mursalai, a mursalai da akwai kuma wanda a cikin mursalan aka ambato su a cikin Ƙur'ani, aka ba da labarin su ga manzan Allah. Akwai kuma waɗanda su ne ulul azm, shugabanni na ƙololuwa, majalisar ƙoli ta annabawa, su guda biyar ne. Akwai Annabi Ibrahim, akwai annabi Nuhu, akwai Annabi Musa, akwai annabi Isa, sai kuma shugabansu annabi Muhammad. Wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula wa ma kal Imam al-hashimi khisala. To waɗannan annabawa da Allah ya lissafo ma annabi a Qur'ani, sai Allah ya ce wa rusulan, da akwai wasu manzanni, kad qasasnahum alayka min qablu, mun baka labarinsu, amma kuma wa rusulan akwai wasu manzanni wanda lam naqsushum alayk, ba mu kissanta maka labarinsu ba. Ma'ana akwai manzannin da aka ba da kissansu a Qur'ani ba, amma rashin ba da kissansu a Qur'ani baya kora cewa manzan Allah bai san su ba. An gane ko? Rashin kissanta su a Qur'ani baya nuna cewa manzan Allah bai san su ba. Domin manzan Allah, Allah ya tara mishi annabawa gaba ɗaya. Ya ga annabawa tun daga farkon su har ƙarshen su. Sun ɗauki alkawari da Allah, kuma Allah ya tara ma annabi waɗannan annabawan ya san su. Sabila da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin yanzu a duniya, a gurinmu yanzu yake faruwa, amma a Shi yasa Allah idan zai faɗa abu kawai yakan faɗe shi ne da siga na madi, ai an yi abin an gama. To haka Allah ya ilimantar da manzan Allah ilimin farko da ƙarshe. A gurin manzan Allah duniya tun daga farkonta da ƙarshenta an yi ta an gama, ya ganta yanda ake ganin series na fim ko fiye da haka. To manzan Allah ya ga duk abin da zai faru a doron duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, Allah ya sanar da manzon Allah. Wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami. Yana daga cikin baiwan da Allah ya yi ma manzan Allah, daga baiwan shi ne da duniya da kishiyanta, daga baiwan shi ne ilimin lauhul mahfuzi da ilimin qalam. A irin waɗannan gaɓoɓin ne wasu sai su ce an kai iyaka, an kai annabi gurin da bai kai ba. Ta yaya za a yi a ce daga baiwan annabi Allah ya yi duniya da lahira? Yaya za a yi a ce dan duniya aka yi annabi? Ko a ce wai ana cewa kowa ya rako annabi ne saboda annabi aka yi duniya. Ta yaya? To meye ma duniyan ma? Kai ka san waye annabi a gurin Allah? Ba wallahi baka ba. Haka manzo ya ce, law kanat ad-dunya tusawi inda Allah janaha ba'udatin ma sakal kafira minha shurbata ma. Da duniya ta kai fiffiken sauro a gurin Allah, da kafiri ba a bashi kurbin ruwa ya sha ba a duniya. Me duniya wanda har zaka ce wato bata kai a halicce ta dan annabi ba? Duniyan banza. Annabi da ya ce ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha, duniya Allah ya la'ance ta da abin da ke cikinta sai zikirin Allah da abin da yake banci zikirin Allah. A duniya kan ba komai ba ne. Wa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-azami. Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajam. Tabbas duniya an yi shi ne domin a nuna darajar manzon Allah. Malamai suna cewa da Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa. Malamai suka ce almauta kan ai duniya ne almaut, tunda a duniya ake mutuwa. Alhayatu kan rayuwa ne na lahira aikan ko? Allah sai ya ce ya halicci almauta duniya, ya halicci mutuwa, wal hayata da lahira rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarrabe ku ya ga ayyukum ahsanu amala, waye yafi kyan aiki a cikin ku. Wai a duniya da lahira waye fi manzon Allah kyan aiki? Ah, to ashe Allah ya halicci duniya da lahira ne dan ya gwada manzon Allah shine zakaran gwajin dafi. Haka ne, Allah ya halicci duniya da lahira dan ya gwada manzon Allah shine zakaran gwajin dafi, domin Allah ya halicci duniya ne dan ya duba ya ga wanda ya fi kyan aiki. Alal idlaqi kuma babu wanda ta lahira domin ya gwada wanda ya fi kyan aiki. To ranar lahira ba ma sai an yi tambaya ba, ita da ta ba da labarin wa ya fi kyan aiki, domin tunani za ta ɗimauci, dalili zai ƙare, ƙarfi zai gushe, dabara da hikima za ta watse, sai an zo an gudo an taho gun manzon Allah. Shi kuwa manzon Allah in an zo gunsa ranar kiyama, wannan tawadi'un da ta shi kake sukan annabi, kana ce annabi ya ce la tufaddilu bainal anbiya'i, la tufaddiluni ala Musa, la tufaddilu, wannan tawadi'un na manzon Allah za mu ga idan ran kiyama an zo an nemi ceto a gun manzon Allah, zai ce ku je gun Musa dan Musa ya fi ni, zai ce ku je gurin Yunus ibn Matta saboda ya fi ni. Annabi zai ce ana laha, ana laha. Kuma wallahi duk annabawa a wannan gurin albarkan annabi za su ci, duk siddiƙai, duk salihai, duk waliyai, duk wani wanda zai ƙetare siraɗi. Kaga wanda yake ce shi baya neman albarkan annabi, babu asararre a duniya kamansa, babu asararre banzan bazara hoti ho kamansa. Baka neman albarkan annabi, to me kake nema? Albarkan Allah kake nema? Ina Allah? Wa ya faɗa maka Allah? Wa ya baka labarin Allah? Wa ya sanar da kai Allah? Saboda kai marar mutunci ne da ka ƙetare duk wasilan da Allah ya turo maka, sai ka je gurin Allah kai tsaye ka ce na iso.
Ina zo ne?
Ta ina?
Ta ina ka zo? Da kaina na zo. Ta ina ka zo? Da kaina na zo. Ina annabin yake? A'a, ni ma kai nake bauta. Da ka faɗa ma Allah haka? Ai annabi shine yake kai mutane gurin Allah. Ka isa ka yi addini ne babu manzan Allah? Wa ya yi ma Sayyiduna Umar da ya ga Sayyiduna Umar da wasu takaddun attaura yana karantawa. Annabi ya ce ma Sayyiduna Umar, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu yake Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i ko illa an yattabi'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau da Musa dai zo, to da bi na zai yi, bai isa ya wadatu gabarina ba. Annabi Musa bai wadatu gabarin Annabi Muhammad ba, wanda Allah ya faɗa mana wa kallama Allah Musa taklima. Annabi Isa kalimatullahi wa ruhun minhu bai wadatu gabarin manzan Allah ba. Sai kai ne ka wadatu gabarin manzan Allah. Ina tunanin zaka iya yin addini babu manzan Allah. Babu wanda zai yi wannan addini. Kowaye in kaga ya je gurin Allah, to annabi ne wasilansa. Allah ya isar da mu gurin Allah ta hanyar annabi. Idan ba a hannun annabi ba, duk kyautan da da a ba mu, ba mu so. Na Shehu Ibrahim ya ce yake faɗi cikin diwaninsa, ilaika fala arju siwaka fa in yakun siwaka manali ma qabiltu nawala. Yace ni fa ya Rasulallah, daga gurinka na taso kuma gurinka zan ci, kuma idan waninka ne zai ban kyauta to ba na so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa in yakun siwaka manali, idan daga gurin waninka zan karɓi kyauta to ba na so. Saboda duk kyautan da Allah yake rabawa, to annabi shine sakataren Allah, annabi shine mai raba kyautukan da Allah zai raba, annabi shine jakadan Allah, annabi sai ya rattaba hannu akan. Kuka ga mun zo mun kankama shehunanmu da malamanmu da jagoranmu sun zo sun kankama manzan Allah. Su kuma wanda suka ce su a bar su kawai, su a bar su da Allah, in da su bayar ma da su ce mu dan Allah da mu bayar. Yawwa, kar kana haɗa Allah, ka ce dan Allah. To kai in kai mai rashin mutunci ne, ka shiga kiran sallah mana ka raba sunan annabi da Allah ma. In da ka yi sallah ka cire sunan annabi a ciki, tunda kai so kake yi ka tsarkake Allah ga barin wani, annabi shine wani, to shi kenan sallah ma sai ka cire annabi a ciki, ayoyin Qur'ani ma sai ka cire annabi a ciki, komai ma sai mu. Idan kana so ka kawo mana garanti mu san Allahn Allahn ka zo mana da shi, to ka haɗa mana Allahn da annabi, sai mu gane karatun. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk. Da manzannin da mun kissanta maka su gabanin haka, da kuma wasu manzanni wanda ba mu maka kissan su ba. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa. Taklima magana. Abinda yasa Allah ya ce ya kawo masdar bayan ya ce wa kallama Allah Musa taklima, bayan ya ce wa kallama Allah Musa sai ya ce taklima, sabila da kar ka kore ka ce wa kallama Allah Allah na idan aka ce Allah ya yi magana da bayinsa, kaga ai ba jin muryansa suka yi ba, ya yi magana da su ne ta harcen annabinsa. Ai mu ma Allah ya yi magana da mu, amma mun ji Allah ko mun ga Allah? Ba mu ji Allah ba, ba mu ga Allah ba. To saboda kar ka kore ka ce Annabi Musa shi ma Allah ya yi magana da shi ne ba magana wato wanda ya ji daga Allah ba, sai Allah ya ce taklimin, a'a magana ne tabbataccen magana. Allah yana magana, amma maganan Allah babu sauti, maganan Allah babu harafi, babu lafazi. Magana ce azaliya wanda ba ta da farko, magana ce azaliya wanda ba ta da ƙarshe, magana ne wanda ba sauti za ka ji a kunnenka ba, a'a magana ne daga gurin Allah kawai.
Saboda idan ka ce magana ne da sauti da harafi, to ka sifanta Allah. Allah ya ce kuma laisa ka mislihi shay'un huwa samiul basir. Shi sifa na alkalam sifa ne daga cikin as-sifatul ma'ani wanda za'idatun ne ala zati. Sifa ce wanda ba ita ce zati ba, ba ita ce zati ba. Saboda wasu daga cikin wato ulama kamar irin su alkalamu din, su as-sam'u din, albasaru din, sai su ce ai idan an ce Allah yana ji yana gani, to hunaka qadimun ma Allah, akwai wani abu kadimi tare da Allah. Ma'ana ji wani abu ne kadimi tare da Allah, bayan kuma Allah babu wani abu kadimi tare da shi. Shi wala li akiriyatihi inqida'un wal awwalu falaysa qablahu shay'un wa huwa al-akhir falaysa ba'dahu shay'un wa huwa az-zahir falaysa fawqahu shay'un wa huwa al-batin falaysa dunahu shay'un. Shine farkon da kafin sa babu wani abu, ƙarshen da bayan sa babu wani abu, mabayyanin da saman sa babu wani abu, boyayyen da a bayan sa babu wani abu. Sai aka ce to idan an ce as-sam'u ko al-basaru sifa ne wanda ba kadimi, inji ulama'ul kalam Ahlus sunna kenan a sha'ira, sai suka ce a'a, sifa ne za'idatun ala zat. Idan an kore su innan sifofi ma Allah kan, to ai an kore ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa. Kallimu ne, to dan haka babu yadda da ai ka zo Allah ba ji da kunne ba, ko ji da sauti ba, ko gani ne da ya dace da Allah, ba gani ne da ƙwayan ido ba, wanda insha Allah a karatuttuwan mu da mu zo waɗannan babin na abin da ya shafi sifofin Allah insha Allah subhanahu wataala. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Na'am.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة، لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Da mu tsaya a nan sai gobe in Allah ya kai mu za mu maimaita wannan aya, saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu mana son manzon Allah. Wallahi.